Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar zaman ɗaki kashi na huɗu na marubuciya Amira Adam. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Zara na daga wajen da take a zaune a kan gado ta ji ihun Khalid, nan take hantar cikinta ta sake kaɗawa. Takurewa ta yi a lungun gado tana karanto duk wata addu'a da ta san ta taɓa biya ta a bakinta, don lamarin ba ƙaramin kaɗa mata ciki ya ba, saboda tsabar tsoro ta karanta addu'a har da ta hawa abin hawa. Tun bata dire ta ba take sake ɗaukan wata. Kaza na jin abin da Khalid ya faɗa ta waiga tana ɗaɗɗaga ƙafa ɗaya ta ce, "Ba angona, wa za ka kira mana a wannan yanayin da muke ciki?" Khalid ya fara ja da baya yana kallon sauran kajin da suka haye kan hannunsa sannan ya ce, "Don Allah ki rabu da ni, wallahi ni ko da mace bil'adama ‘yar uwata ban taɓa yin zina ba. Me haɗina da ke kaza, ina mutum." Kaza ta turo masa ciki gaba sannan ta ce, "Wannan cikin da ka gani sai da ya ɗauki cikin mazan bil'adama bakwai, kai ne na takwas, kuma duk namijin da na mu'amala da shi zakara yake komawa, kalli can." Kazar ta yi magana tana nuna masa kusurwar bango. Nan take Khalid ya kai idanuwansa bai yi auni ba sai gani ya yi zakaru na fitowa daga ɗaya bayan ɗaya daga cikin kusurwar bango. A tsorace ya zaro ido yana shirin yin magana, zakaran farko ya buga tsalle sai da ya sama sannan ya fara buɗe fuka-fukai ya miƙa wuya gaba ya ce ya yi cara ta zakara. Khalid ya saki baki yana kallon ikon Allah don duka jikin zakarin a saɓule yake babu gashi. Zakaran yana gama cara ya kalli Khalid ya ce, "Ɗan uwana, ina yi maka murna da shirin fara sabuwar rayuwa. Dan nan ba da jimawa ba kai ma za ka dawo zakara kamar mu. Ni sunana Bala Mai Leda, yau shekara ta 4 a cikin siffar zakara." Zakaran farko na gama sauran suka riƙa gabatar da kansu, na ƙarshen cikinsu ya girgiza sannan ya ce, "Jikinka zai ɗau raɗaɗi, fatarka za ta saliɓe kafin ka koma zakara. Zan gaya maka gaskiya, ka yi ta kanka don fyaɗen wannan kazar ba alheri ba ne. Ni nan da ka gani har su sunana bakanike ne, shekara ta ɗaya a haka." Kazar na daga wajenta ta buga zakaran da ke magana tsawa. Take ya katse sauran maganar da yake. Khalid wani wawan kuka ya saki ba tare da ya shirya ba, ya dubi kazar da ta yi ƙeriri a gabansa tana bankaro ƙirji gaba ya ce, "Yanzu waɗannan da gaske mutane ne kamar ni?" Kaza ta kai tsinin bakinta ta sumbaci bakin Khalid, da sauri ya goge. Zakaran da ke gefe ya ce, "Ɗan uwa, ka yi duk mai yi ka tsira da kanka." Khalid na jin haka ya zabura ya watsar da kajin da suka danne shi ya riƙa surarsu ɗaya bayan ɗaya yana buga su da ƙasa. Duk wacce ya buga da ƙasa sai dai ya ga ta girgije ta ce, "Ka tsokano kanka wallahi, ni ma sai na ɗana bayan uwar gayya ta gama da kai." Kaza na shirin faɗo masa gadan-gadan ya yi sufa da gudu ya faɗa ɗakin, haɗe da danno ƙofa ya saka mata sakata. Da gudu ya faɗa gefen Zara ya riƙo hannunta sai kawai ya fashe da kuka. Zara ita ma kukan ta saka masa don rayuwarta gaba ɗaya da kule take. Cikin kuka ta dubi Khalid ta ce, "Khalid, wannan wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki?" Khalid ya matse ƙwallar idonsa ya ce, "Zara, yau na ga mutanen da suka koma zakaru da idona. Yanzu haka ni kaina kaɗan ya rage kazar can ta aike min, da tuni na koma zakara angon kaza." Saboda tsabar takaici Zara shiru ta yi, suka ci gaba da zirawa sarautar Allah ido. Suna nan zaune sautin karatu na ci gaba da tashi daga nan har bacci ya yi awon gaba da su. Washe gari asubar fari Zara ce ta fara farkawa daga bacci.
Da sauri ta ƙarasa ta fara tashin Khalid da ya saki baki da hanci yana shakar bacci. A firgice ya tashi yana faɗin, "Zara, ina kazar?" Zara ta yi kasa da murya ta ce, "Khalid, gari ya fara wayewa, ka tashi mu yi sallah mu buɗe ƙofar mu fita. Wallahi ni da ka gani ba zan sake wuni a gidan nan ba." Khalid ya fara masa ido yana dube-dube ya ce, "Zara, ina nan yadda nake, ina nan yadda nake ko?" Zara ta dube shi da mamaki tana faɗin, "Ban gane ba." Hannunta ya janyo ya shafa mata a jikinsa sannan ya ce, "Dan Allah mutum nake ko na koma zakara? Kin san zakarin nan fa su ma har magana suna yi." Zara ta guntun tsaki ta ce, "Idan so kake ka koma zakaran sai ka bari, idan na tafi gidanmu ba zakara ba ko toro mijin agwagwa sai ka koma." Ta ƙarasa maganar tana janyo jarkar faro ɗaya. Ta fusgo bargon da yake kan gadonta ta shimfiɗa a ƙasa ta fara yin alwala a kai. Khalid ya kalle ta ya ce, "Zara, ga banɗaki, me kike yi haka?" Zara ta yi masa kallon sheƙiƙi ta ce, "Jiya ina jin ka da ƙyar ka kwaci kanka, amma za ka ce min na shiga banɗaki. Wallahi ko kashi na ji kafin na tafi gidanmu a nan zan yi." Shiru Khalid ya yi, Zara ta ci gaba da alwala. Tana gamawa shi ma ya suri robar ruwa ɗaya ya gabatar da alwala suka yi sallah. Bayan sun yi dar Zara ta dubi Khalid ta ce, "Khalid, ka leƙa idan babu komai a waje ka buɗe mana na tafi gidanmu, wallahi ba zan ƙara kwana a nan ba." Khalid ya riƙo hannun Zara cikin shauƙi ya ce, "Haba my love, amma ai ko raya daren mu ba mu yi ba." Zara ta haɗe fuska ta ce, "Khalid." Yanda ya ji ta kira sunansa ya sa ya tsaya tsam yana sauraron ta. Ta nuna masa ƙofa ta ce, "Wallahi ba dare ba ko safiya ba za mu raya ba, da na samu na ƙwaci kaina a hannun zakara yana ƙoƙarin haike min, ni tun da nake ban taɓa ganin masifa irin wannan ba. A ce da kaza da zakara su ne za su yi wa mutum fyaɗe, wai har kidnapping." Ta miƙe tsaye ta ɗaura ɗan kwalinta ta je wajen ƙofa ta ce, "Don Allah ka zo ka buɗe min na tafi." Khalid ya haɗe yawu maƙwabtan ne ya ce, "Haba Zara, ango na kuke fa, ki tausaya min. Kina ganin baƙar wuyar da na ci a hannun kaza kafin na tsero ɗaki." Zara ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Yanzu ma dama na wurinka kana nan wajen ka zauna sai ku kashe amarcin kai da amaryarka kaza. Amma wallahi wuni ba zan ƙara a gidan nan ba." Zara da Khalid haka suka yi ta ja in ja har gari ya waye suna ɗaki, kowanne na tsoron buɗe ƙofa. Suna nan cikin ɗaki Walida ta ƙaraso bakin ƙofar ɗakin ta fara bugawa. Ta windo Khalid ya leƙa ya ce, "Walida, kin tashi?" Walida ta miƙa haɗe da hamma ta ce, "Wallahi uncle na tashi. Dan ma jiya ban samu bacci da wuri ba." Zaro ido Khalid ya suka haɗa ido da Zara don shi a tunaninsa ko abin da ya faru tsakaninsa da kaza ne ya hana ta bacci. Ya tattaro murmushin ƙarfin hali ya ce, "Me ya hana ki bacci, Walida?" Walida ta sake sakin hamma sannan ta ce, "Ga jikina duk tsami yake, so nake na wuce gajiyata amma hakan ba ta samu ba. Amma zan sake gwada sa'a ta anjima." Khalid na shirin yin magana wayarsa ta fara ƙara. Lambar mahaifinsa ne ya gani, da mamaki ya ɗauka don lokacin ko 9 ba ta yi ba. Cikin girmama ya ɗauka da sallama, tun bai rufe baki ba mahaifinsa ya rufe shi da faɗa. "Kai wani irin mara hankali ne? Kai ka haifi kanka da ba za ka gaya mana ba za ka gaya da za a gaya mana magana ba ka ji ba? Tsabar ka raina mutane, ba sai da na ce maka yarinyar nan babu inda za ka da ita ba, amma ka mayar da ni ɗan iska ko? Wallahi tun wuri ka haɗa kayanta ka dawo da ita na dalili ka ɗauki son duniya ka ɗora yarinya a daren aurenka ka ce za ka tare da ita." Khalid banda gyaɗa kai babu abin da yake yi. Sai da mahaifinsa ya gama magana sannan ya zayyane masa duk abin da yake faruwa. Da farko bai yarda ba, sai da ya ce a bawa Zara tukunna. Zara na karɓar wayar ta saka mahaifin Khalid kuka, ita ma ta ƙara masa jawabi. Wayar ta miƙa wa Khalid, murya a sanyaye ya ce, "Baba, yanzu haka mun kasa buɗe ƙofar, wallahi tsoro muke ji. Don Allah ku taho daga gida, ku taho da Salifa su haura ta katanga, idan kuka zo sai mu fito, amma wallahi tsoro muke ji." Hankalin mahaifin Khalid ba ƙaramin tashi ya yi ba, a gaggauce ya ce masa, "Ba damuwa, ga mu nan zuwa."